من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dama ni ne.
Ni fa.
Duba cikin jakan nan ka ɗaukar mutum. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin hukuntawansa da ƙaddarawansa ya hukunta rayuwarmu ta kawo wannan yau Juma'a 22 ga watan Shawwal, hijira shekara 1447, wanda ya dace da 10 ga watan 4 shekara ta 2026 miladiya, wanda wannan yake ƙara tunatar da mu ga waɗanda suke da niyya na azumtan kwanaki 6 na watan Shawwal, kenan azumin Shawwal, to kwanakin yanzu kaɗan ne suka rage. Kenan nan da abin da bai wuce sati ɗaya ko wani abu mai kama da haka, watan tana iya ban kwana da haka. Wanda suka fara ba su kammala ba, to sai su yi ƙoƙari su kammala don su samu cikakken ladan azuminsu. Wanda kuma ba su fara ba kuma suke da niyan za su fara, to sai su san ga dai kwanakin da ya rage wannan wata ya ban kwana da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da ikon azumta ya kuma cika ladan azumi ɗin. Allah ta'ala ya sake ni'imta mu da haɗuwa cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Allah ya ƙara mu wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa aminci da tsaro, Allah ya ƙara albarka cikin sana'o'in garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Muna tawassuli da irin wannan haɗuwa da muke yi, muna kaskantar da kai zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙon shi, muna neman agajinsa akan matsaloli da muke fama da shi a waɗansu yankuna daban-daban a cikin wannan ƙasa tamu na rashin tsaro. Allah ta'ala muke roƙo ya ɗauke mana wannan musiba, Allah ya kawo mana ƙarshensa. Sauran yankuna na duniya na musulmi da suke fama da irin wannan hali da makamantansu, duka muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke musu wannan musiba. Allah ta'ala ka kawo musulmi zaman lafiya a duk inda suke, Allah ka amintar da mu. Allah Maɗaukakin sarki, waɗanda suke shirya irin waɗannan makirci wa bayinka a ko'ina, Allah muna roƙonka, Allah ka mai da kaidin ya koma zuwa gare su. Allah Maɗaukakin sarki, ka tausaya mana, ka taƙaita mana waɗannan musibu don mu samu nutsuwa na bauta maka a bayan ƙasa. Ci gaba da karatunmu, ko in ce gabanin shiga karatu, sake tunatarwa game da karatu da za a gabatar gobe insha Allah na wa'azi na jiha wanda aka sanya shi a wannan gari namu mai albarka a matsayin goron sallah kuma na jiha baki ɗaya. Muna ƙara tunatar da 'yan uwa muhimmancin halarta wajen wannan wa'azi da kuma mutum ya zamo cikin masu tallata wannan alkhairi ga waɗanda yake tsammanin saƙon bai je gare su ba, to ya yi ƙoƙari shi ma ya yaɗa wannan sanarwa ya kai gare su, domin man dalla ala khairin ka fa'ilihi, duk wanda ya nusantar da wani akan wani alkhairi to kamar wanda ya aikata ne. Allah ta'ala ya ba mu ikon halartar wannan waje da kuma sauraro, ya amfanar da mu da abin da za a zo a karantar da mu. Sannan kuma kowa ya yi ƙoƙari gwargwadon abin da Allah ya hore masa, ya zamo ya sanya nashi gudumawan domin tarban baƙi na alkhairi waɗanda za su zo domin karantar da mu addinin Allah. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Insha Allah karatunmu zai ci gaba kan aya ta 57 cikin Suratul A'raf. Wannan dai zamo darasinmu na 14 a cikin wannan sura mai albarka. Allah muke roƙo ya yi mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati. Allah madaukakin sarki shine wanda yake aiko da iska don albishir kafin zuwa masa, shine ruwan sama.
Hatta idza aqallat sahaban thiqalan, har lokacin da wannan iska da aka koro za ta ɗauko waɗansu giragizai masu nauyi kenan, wanda suke ɗauke da ruwa mai nauyi. Allah ya ce in girgijen ya ɗau, dalilin zuwan wannan iska, in girgijen ya ɗauko wannan girgije mai nauyi, suqnahu li baladin mayyit, sai mu kora wannan girgije da yake ɗauke da ruwa mai nauyi zuwa ga wani gari matacce. Fa anzalna bihil ma'a, da wannan girgijen sai mu saukar da ruwa. Fa akhrajna bihi min kulli thamarat, da shi wannan ruwan kuma sai mu fitar da dukkanin nau'i na 'ya'yan itace. Allah ya ce kadhalika nukhrijul mauta, haka nan ne kuma muke fitar da matattu, la'allakum tadhakkarun, dan ku din ku zama masu wa'aztuwa. Wal baladu tayyib, Allah madaukakin sarki ya ce ƙasa wacce take kyakkyawa, yakhruju nabatuhu bi idni rabbi, yana fitar da tsirransa kyakkyawa ne da izinin Allah ubangijinsa. Amma wallazi khabusa, ƙasan da ta zama lalatacciya kenan, matacciyar ƙasa, la yakhruju illa nakida, ba ta fitar da tsiro sai da ƙyar a cikin wahala. Allah ya ce kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun, haka nan muke sarrafa ayoyinmu ga mutane masu godiya wa Allah. Shine Imam Sa'adi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce yubayyinu ta'ala atharan min athari qudratihi, Allah tabaraka wa ta'ala yana bayyana alama daga cikin alamomin ikonsa. Kenan wasu abubuwa da mutum zai gani da za su bayyana masa wani ɓangare na ikon Allah. Sannan wa nafhatun min nafhati rahmati, da kuma wata kyauta daga cikin kyaututtukan rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Faƙala, sai ya ce wa huwa alladhi yursilu riyaha, Allah shine wanda yake koro iska ya aiko ta, bushran baina yaday rahmati, dan ta yi albushir gabanin zuwan rahamarsa. Wato kalma ta arriya, idan muka lura a cikin Alkur'ani mai girma da cikin hadisan manzon Allah sallama, duk iskan da take ɗauke da rahama, take tafe da alkhairi, to ana ambatanta da suna riyah. Amma in ka ji an kira ta da rih, to akwai wahala a cikinta. Don haka idan Allah Maɗaukakin sarki zai yi magana akan iska wacce take ɗauke da rahama ko na ruwan sama ko wani abu mai kama da haka, to sai ka ji Allah ya ambace ta da riyah. Amma idan ko iska ce ta azaba, sai Allah ya ambace ta da riha. Haka Allah ta'ala ya ba da labari na irin iskan da ya turo lokacin da ya halakar da waɗansu al'umma na wani annabi cikin annabawa a lokacin da suka saba masa, a yayi wa'azi ba su ji ba, aka yi musu gargaɗi har aka ba su deadline, aka musu gargaɗin cewa to zuwa lokaci kaza in ba su canja ba komai zai iya faruwa. Kaga da aka tashi, abin da aka aiko musu rihan Allah ya aiko ya ambace ta da shi. Rihan aka ambace ta. Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar da mu wata addu'a mai matuƙar muhimmanci. Duk lokacin da ya ga iska ta taso mai ƙarfi, kamar irin iskan bazara, iskan guguwa da makamantan irin wannan iska da ga ta taho da ƙarfi, da ya ji iska na girgizawa da ƙarfi, yakan yi wata addu'a, yakan ce Allahumma ja'alha rihan, na'am, Allahumma ja'alha riyahan wala taj'alha rihan. Yakan ce ya Allah ka sanya ta zama riyah, kenan iska ce ta bushara na rahama, wala taj'alha rihan, kar ka sanya ta zama iska ce ta azaba. Shi yasa ai kaga hatta hutu da mutum yake yi ya fitar da iska ta duburansa, saboda ai ba daɗi ba ne, ko daɗi ne? Cuta ne take damun sa ya samu damar fitarwa. Ai kaga me ake ko cikin littafin fiqh me ake kiranta da suna? Rehu. Eh, ai ba mai daɗin aka kira ta da shi ba, saboda ba daɗi ba ne fitar da ita. Don haka yana da kyau mu kiyaye wannan addu'a. Wannan tana daga cikin addu'o'in da ake lokacin tasowar iska. Mutum ya ce Allahumma ja'alha riyahan wala taj'alha rihan. Ya Allah ka sanya wannan iska zama iska ce ta rahama, ka sanya ta zama iska ta azaba. Akwai addu'o'in da manzo Allah ke yi wanda ba wannan ba, amma wannan tana daga cikin mafi garjarta daga ciki.
Daga ciki yakan yi addu'a, yakan ce: "Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi." A wani lafazin kuma: "Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma amartaha bihi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma amartaha bihi." Wannan duka addu'o'i ne da ake so mutum ya riƙa yi lokacin da iska ta taso mai ƙarfi, don neman rahamar Allah da kuma neman tsarinsa daga azaba, saboda Allah yakan halakar da wasu al'umman da iska ne, kamar yadda ya faru mutanen Adawa ko a Samud ko Samudawa.
فأهلكوا بريح
Birihin sarsar atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuman fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Allah ya ce: "Fa hal tara lahum min baqiya?" Manya-manyan mutane ne masu ji da kansu wajen girman jiki da tsananin ƙarfi, suka yi tajabburanci, suka yi faɗi maganganu. Allah ta'ala sai ya nuna, to bari in ya tashi halakar da su, ya halakar da su da abin da suke ganin ba komai ba ne, tunda su suna jin sun kai, to bari a turo abin da yake shay'un ne, abu ne wanda yake layyin, ba sulbun ba, ba wani abu mai tauri ba, ba dutse za a turo ya buge su ba. A iskan da suke shaƙa su rayu da ita, to bari a turo irin ta zo ta halakar da su. Kuma haka iskan ta riƙa zuwa, an ta shiga ta duburan mutum, sai ta fita ta bakinsa, sai ta ɗaga shi sama, sai ta buga shi. Wani kafin ta buga shi ta tsitsinka hannayensa da kayansa, sai ta buga shi, sai ga sanan kawai a gurfane, kai ka ce wani kututturan dabino. Allah ya ce to da suka yi wannan ɗagawan, suka yi wannan cika bakin da jiji da kai ɗin, fa hal tara lahum min baqiya? Yanzu kai mai sauraro, akwai sauran wani mutum ɗaya da kaga ke gani wanda ya rage daga cikin irinsu? Gaba ɗaya babu sauransu. Allah ya halakar da su da kuma iska. Da haka duk lokacin da mutum ya gano iska mai ƙarfi, to yayi addu'a, bai san wannan iskar da mai take tafa ba. Ba mamaki wani ne ya jawo musu a garin da yake rayuwa, iskan in ta bara ta ɗaiɗaita su. To shi albarkacin wannan addu'an da zai yi, wanda ta fito daga bakin manzon Allah sallama, sai Allah ya kuɓutar da shi daga bala'in da yake cikinta. Da haka a nan sai Allah ya ce to huwa alladhi yursilu riyaha, Allah shine wanda yake aiko da ar-riyaha. Kun ga iska kenan ta rahama. Shi yasa ma ya ce bushran baina yaday rahmati, tana albishir gabanin zuwan rahamarsa. Irin wannan iskan da ta zo, ga duk wanda ya saba ganin irinta, sai ka ga ana albishir, ana cewa wannan iskan alaman tana ɗauke da ruwa ne, alaman a iskan bazara ne. In cikin damuna ne, kai ka ji mutum yana ka wannan iskan tunda kaga ta fara, an jima kaɗan da ga hadiri ya haɗu, kaga ta zama albishir kenan. Ai ar-riyaha albashirati ghaithi ma ya ce shi ana nufin iska ce wacce take bishara da ruwan sama, allati tathiru bi idnillahi min al-ard, wanda ke tashi da izinin Allah daga ƙasa. Bashiru khalq bi rahmatillah, sai ya zamo bayin Allah su riƙa albishir wa junansu da rahamar Allah. Wa tartahu laha qulubuhum, sannan kuma zukatansu suka farin ciki da wannan iska din, qabla nuzulihi, gabanin saukar ruwa. Ruwan bai sauka ba, amma da ga ana ta murna. Hatta idza qallat ay ar har yayin da wannan iska din da ta ɗauki sahaban thiqalan, girgije mai nauyi, qad atharahu ba'daha, wanda sashin wannan iskan shine wanda ya taso da wannan girgije. Rihun ukhra, sannan wata iska ta haɗe shi, ya haɗe wani guda. Wa alhaqahu rihun ukhra, sannan kuma wata iskan sai ta zo ta haɗa wannan da wancan. Yan wannan iskan da ta zo ta haɗa girgijen, wannan da ya zo kora shi, wannan kuma da ta taho sai ta ɗauko ta koro wancan girgijen da wannan, sai suka haɗe, sai suka yi barbaran junansu. Shikenan sai ya ɗauki ruwa, ya ɗauki nauyi. Ina fata an fahimta. Wannan dan ya sake nuna maka cewa komai da kaga Allah ya halitta zaujaini ne, mace da namiji ne. Ina fata an fahimta, komai mace da namiji ne. Dan haka su ma shi ma girgije Allah ta'ala yakan koro wannan da wannan, akwai mace da namiji ne. In wannan ya zo ya haɗu da wannan ya yi barbara ma wannan, shikenan shine yadda ka san mace da namijin mutum ko dabba in suka yi mu'amala za ta ɗauki ciki. To haka nan shine shi ma wannan girgijen, in wannan ya zo, wannan ya namiji, wannan mace suka haɗu, shikenan sai ta ɗauki wannan ruwa ɗin. Ina fata an fahimta. Sai ya yi nauyi, kamar yadda mace Ita ma yayin da ta ɗauki ciki sai ta yi ne, sai ta yi nauyi, daga nan ana tsammanin aihuwanta, kuma za ta haihu ne a lokacin da Allah ya so. To haka nan shi ma girgijen sai ya yi nauyi, amma ba zai saukar da ruwan ba sai lokacin da Allah ya so. Shi yasa sai Allah ya ce suqnahu li baladin mayyit, sai mu kora wannan girgijen da ya riga ya ɗauki ruwan, abin da ya rage kawai shine ne ya sake shi. To sai mu kora shi zuwa ga wata ƙasa wacce ta riga ta mace, wani gari matacce. Matacce ana nufin wanda ya zo babu damuna ta yi nisa, an shiga tsakiyar rani, yanzu bazara ta taho ta fuskanto. To wannan ruwan sai ya sauka a wannan, a lokacin ƙasan ta mutu tunda ta koma tana ƙura. To saukan wannan ruwan shine zai rayar da wannan ƙasa ɗin. Malam ya ce qad kadat tahliku hayawanatihi, wanda wannan ƙasan ya kai ga dabbobin da ke rayuwa a wannan yankin sun kusa su halaka. Wa kada ahlahu an yayi min rahmatillah, ta yadda har mutanen da suke rayuwa a wajen sun kusa su ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Irin dogon ranin nan kenan, wanda da aka ga an yi dogon rani, rijiyoyi ruwa ya ƙare, rafi ruwa ya ƙare, dabbobi suna ta ƙwanjalewa, an rasa ta inda za a yi na za a ta yadda har mutane wasu sun fara ɗebe tsammani. Sai ka ga gari da da kusan kowa yana amfani da ruwan da yake kusa da gidansa, yanzu ta kai ga sai mutum ya yi tafiya mai nisa ya je ya samu ruwan da zai sha, a dafa abinci da wani abu makamancin irin wannan. Girgije lahu rihan, Allah kuma ya hore wannan girgije din iska, wanda wannan iska ne ya ta riƙa kula shi. Wa tufarriquhu bi idhnillah, sannan ta rarraba shi bi idhnillah Allah. Idan ruwan bakin don kwara, sai ka ga yana zuba a watse a kai masu waje mai yawa, ya duka ya samu wannan ni'ima, kowa ya murna ya ji. Saboda idan aka sako shi kamar don ne waje guda, idan da aka sako shi da a yi wanda yanzu ne a cikin ruwa a leda ya amfanar da mutane sai ya yi sai cutar. Yanzu wannan ma idan ana yi, in aka da rashi a aiki ko a hanya a jeji babu mafakewa, ya bishiya kusa, ya yi ta dukansa ya kashe, ko yana na asibiti. To ina kuma a ce kawai ruwan malalo shi kawai ake daga sama. Kaga Allah kaɗai ya san adadin musiban da zai zama wa jama'a. Amma saboda rahamar Allah sai yana saukar da ruwan bi kadari, yana sauka daidai misali yawan shi, gwargwadon yadda ba zai fi ƙarfin mutane ba, sannan wajen saukan ma yadda ba zai cutar da mutane da dukiyarsu da dabbobinsu ba. Wannan duk rahama ce ta Allah madaukakin sarki, wanda mai hankali kawai shi yake nazari ya fahimci, wato duk abin da Allah yake yi wa mutane sai ka gano akwai ƙwarewar hikima a ciki, akwai ƙurewar hikima da kuma nuna tausayinsa zuwa ga bayansa. Malam ya ce fa akhrajna bihi min kulli thamarat. Allah ta'ala ya ce da wannan ruwa ɗin sai mu fitar da dukkanin nau'in ‘ya'yan itace. Fa asbahu mustabshirina bi rahmatillah, sai kaga mutane sun wayi gari suna bushara da rahamar Allah, rati'ina bi khairillah, suna ci suna sha suna rayuwa da alkhairin da Allah ya fitar musu. Wannan yi nuna kenan ashe tsirrai da Allah yake fitar mana alkhairi ne daga Allah, alkhairi ne kuma kyauta ne na Allah madaukakin sarki, kuma Allah ya fitar ne don mu ji daɗi mu amfana. Kenan ya cancanci mu gode masa, mu yi masa da'a, tunda mun ci arzikinsa, to ya kamata mu yi tukwici, shine mu masa da'a yayin da muka ci muka koshi daga ni'imar da Allah madaukakin sarki ya ba mu. Kuskure ne mai wanda maka kyautan abin da ka ci ka sha, kuma lokacin da ka koshi ka saba masa. Wannan ƙarshen butulci ne.
Ko ɗan adam ne ɗan uwanka, in yi maka kyauta, abin da ake tsammani da gare ka shi godiya. To balle wanda shi ya samar da abin daga babu, ya samar da kai, ya samar maka da wannan abin ta yadda ba wanda zai gode maka. Shi ma a ce ba za ka gode masa ba, bawan Allah, sai dai ka masa butulci, ka cika koshi kuma ka tafi aikin alfasha. Wani fa in yana ya yi tanadin abincin ne ya ci ya koshi don yi zina. Kaga wannan abin bai wa kansa adalci ba, baya tausayin kansa. Kamar yadda mun karanta ku a cikin wani littafi ne muka yi magana akan a tafsir ne ma, mun karanta a tafsir, arzikin da Allah Maɗaukakin sarki ya fitar, ya fitar ne don masu imani, don masu imani su ci su sha su ji daɗin bauta masa. Don haka duk wanda ya ci arzikin Allah sai ya zama kuma ya saba masa, to abin da ya ci ma zunubi ya ci, ya ci abin da ba nashi ba ne. Ina fata an fahimta. Da haka yana jiran azaba akan wannan abin da ya ci. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce: "Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min arrizq", sai ya ce: "Qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah." In ba ku manta ba, a tafsirin wannan aya abin da malam ya fitar mana kenan shine arzikin da Allah ya fitar, ya fitar dan musulmi ne. Duk mutumin da ba musulmi ba, idan ya ci arzikin Allah to ya ci haram. Musulmi in ya ci, ya ci halal. Shi ko musulmin da ci, idan ya bauta wa Allah albarkacin cin wannan abin, to ya aikata halal amma ta koma ta zama ibada, Allah ya shi lada akai. Musulmin da ya ci arzikin Allah sai ya je ya saba masa, ya ci halal amma kuma za a masa azaba saboda butulci ne. Wato cikin wannan gaba da Allah madaukakin sarki ya magana kan saukar da ruwa, kuma da wani ne ya ce akhrajna min kulli thamarat, da wannan sai mu fitar dukkan nau'ikan 'ya'yan itace. Shi kanshi wato idan mutum mai zama ne ya riƙa tunani yana nazari, zai ga abin mamaki. Ruwan nan fa guda ɗaya ne. Idan misali lambu kake da shi, akwai lemu na zaƙi, akwai lemon tsami, akwai taba-taba, akwai ayaba, akwai plantain, akwai gwaiba, akwai gwaiba kaza, akwai gwaiba iri kaza, akwai kaza, akwai kaza, dukkan ita abubuwa da yawa a gona ce guda ɗaya. Ruwan saman irin ɗaya ne ya sauko. Ya kamata abin da a ji ɗanɗanon ‘ya'yan itacen ya zama mai iri ɗaya. To me yasa ɗanɗanon ya bambanta? Nuna cikin ikon Allah. In ba Allah ba, ba wanda ya isa yi wannan. Ka zo ƙasa guda, ka tona, ka shuka abu, ka shayar da shi da abu iri ɗaya, sannan ya tashi fitarwa ya fitar da abu wanda yake da ɗanɗano mabambanta. Ba wanda ya isa yi wannan abun sai Allah. Shi yasa a wani wajen sai da Allah ya bayyana haka ɗin, yadda ya fitar da tsirrai iri daban-daban, nau'insu daban-daban, ɗanɗanonsu daban-daban, ƙanshinsu daban-daban. Sai ya ce kuma gashi gaba ɗayansu ana shayar da su ne da ruwa guda ɗaya. Ruwa ɗaya ne ake shayar da su da shi, amma kuma kalansu da ƙanshinsu da ɗanɗanonsu ya zama daban-daban, kuma sinadarin da yake ciki ma ba iri ɗaya ba. Sai ka ji malaman kiwon lafiya suna ce maka idan kana jin yunwa kar ka ci irin itace kaza, ka ci irin itace kaza. Idan jikinka yayi zafi, ci irin itace kaza, kar ka ci irin itace kaza. Idan dare yayi ya wuce, bai wuce saura minti 30 ka kwanta ba, kar ka ci iri kaza, amma da ka iya cin iri kaza. Iri kaza in dai zaka ci, to ya zama akalla zaka samu awa 1 ko awa 1 da rabi ko awa 2 kafin ka kwanta in ka ci shi. Haka dai zaka yi ta jin abubuwa iri daban-daban daban-daban za su yi ta faɗa maka. Me yasa? Saboda Allah da ya fitar da tsirran nan da ruwa guda ɗaya ya sanya musu sinadari mabambanta, kowanne da irin abin da yake cikinsa.
Allah ta'ala, mun gode maka akan wannan ni'ima. Allah ya ce kazalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. Haka nan ne kuma muke fitar da matattu domin ku mutane ku zamo masu tunani. Ai kama ahayainal arda ba'da mautiha bin nabat, kamar yadda muka rayar da ƙasa bayan mutuwanta ta hanyar fitar da tsirrai, kadhalika nukhrijul mauta min quburihim, haka nan za mu fitar da matattu daga cikin kabarurukansu, ba'da ma kanu rufatan mutamazziqin, bayan da sun koma sun zamo rididdigaggu, sun kakkarye, sun yi kaca-kaca. Mutamazziqin shine zamo abu a ɗaiɗaita shi, kowane ɓangare a raba shi da wannan, nan ɓangaren yayi nashi wajen, nan yayi nan, nan yayi nan. Mala ya ce wa hadal istidlal wadih, wannan kafa hujja dalili wato ba a bayyane yake. Fa innahu la farqa bainal amrayn, domin babu bambanci tsakanin al'amarin guda biyu, rayar da ƙasa bayan mutuwar ta hanyar fitar da tsirrai da kuma rayar da mutane bayan mutuwar ta hanyar tayar da su don hisabi. Fa munkirul ba'th, mala ya ce da haka duk mutumin da yake musun tashin alkiyama, istibadan lahu, yana mai nesantar da abin gare shi, ai annahu yara ma huwa nadhiru, ma annahu yara ma huwa nadhiru, tare da yana ganin wani abin da yake da shi da wancan din duk abu iri ɗaya ne, amma ya yarda da wannan, bai yarda da wancan ba. Min babin inadi, bala ya ce wannan yana yin sa ne kawai a babi na tsaurin kai. Kenan ya san abin da yake kai ba daidai ba ne, da gangan yake yi. Wa inkarul mahsusat, da kuma musun abin da yake gashi nan a zahiri. Kamar yadda muka buga misali ne, muka kawo tattaunawa da Muhammad bin Salih ya kawo a cikin littafin na Sharh Kashf Shubuhat rahmatullahi alaihi, na misalin da buga wa mutane yan nature masu fara samuwar Allah, kowane abu ka gani kawai yanayi ne ya samar da shi. Wata rana sun tattauna da wani, sun saka da a sake tattauna. Kafin ranar tattaunawa sai ya nazarin wani abu. Ran da aka tattaunawa kawai sai kafin a fara tattaunawa sai ya ce masa, a ai bari kai, barin baka wani labari kafin mu shiga tattaunawar mu na yau. Ya ce masa, me ya faru? Ya ce, kawai wata rana na fita ina tafiya a jeji, kawai sai na je na samu wani asarar bene. Bene ne aka gina shi mai tsayi, aka ƙawata shi da kayan alatu, ga shuke-shuke a kewaye da wajen, ga ruwa yana gudana. Ya ce, amma ka san benen nan haka kawai aka same shi, ba wanda ya yi shi, haka kawai aka gan shi? Sai ya ce, a ƙarya ne, ba zai taɓa yiwa a samu gida bene ginanne tsararre har da shuke-shuke kuma a ce ba wanda ya yi shi ba, sai dai in ba a san lokacin da aka yi ba, amma da wanda ya yi. Kaga ya gama da shi, tattaunawa ta ƙare. Sai ce masa, ah, baka yadda ba? Ya ce, iya. To yanzu wanne ya fi mamaki? Samar da duniyan nan da tsarin da take tafiya a ciki, yadda muke ganin rana ta ya wuce, dare ya shiga, damuna ya zo, rani ya bi baya, kaka ta shiga, kaza kaza, waɗannan abubuwan da suke gudanuwa shekara da shekaru, kullum muna ganin shi yana tafiya haka, shi bai zama ya kasance shi haka kawai yake faruwa, bai zama abin mamaki ba sai kawai dan an samu bene. Yanzu da wannan duniyan da gudanuwanta da wancan gidan saman, wanne ya fi zama abin mamaki? Ai ba yadda za a yi mutum ya karyata samuwan wani gidan sama ginanne tsararre da lambu da komai, ya ce bai yadda ba, dole akwai wanda ya yi, amma ya kalli duniyan nan da yadda take gudanuwa ya ce babu wanda ya yi ta. Wanne ya fi zama abin mamaki? Shine yasa malam a nan irin misalin nan kenan, shine mutum ya yadda da rani ƙasa ta mace, ruwan sama in ya sauka shi yake rayar da ƙasa, har ma ya yadda ya je ya ɗebi dukiyansa ya sa a fasa ƙasa, a ɗebi iri, a je a shuka, yana jiran ta tsiro. Ai ya san irin da yake shukawa matacciya ne, abin da zai fito rayayye ne. Yaya mutum zai yadda da wannan rayuwar ƙasa bayan mutuwanta, rayuwar ƙwaya ta zo ta zama ta fitar da zangarniya bayan ta mutu, amma bai yadda kuma shi kansa da aka sanya masa ji da gani da tunani, bai yadda cewa shi kuma in ya mutu za a iya dawo da shi ba? Wanne ya fi zama abin mamaki? Ƙarshen rashin lissafi da abin mamaki shine ga mutumin da yake musun tashin alkiyama, amma ya yarda cewa ƙwaya in ta bushe ta mutu, ana shuka ta lokacin da ƙasa ta rayu, kuma wannan ƙwayan ta rayu, ƙasar ma ta rayu. Shine misalin da malam ya ba mu a nan. Kuma abin dai haka abin yake, yadda tsirrai ɗin suke fitowa kala-kala, mai daɗi da mara daɗin ci, da mai fitowa da ƙarfi da mai fitowa a cikin wahala. To haka kuma za a tashi kiyama, mutane za su taso da na gari da na banza. Yadda suka rayu a duniya, mutanen kirki da na banza, haka kuma za a tayar da su mutanen kirki da na banza. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wani ɓangaren suna aljanna, Allah ya samu ne. Wani ɓangaren kuma suna wutan sa'ira, Allah ya raba mu da ita. Eh, haihata haihata ya Allah. Eh, ba mu ba ita. Allah ka nesanta mu, kar ka jarabce mu da ita ko da na sakan ɗaya ne. Allah ya ce wannan tadakkuri tafakkuri ala game da tunani da kuma tuntuntuni. Tadhakkur shine kawai ka tuno da abu. Tafakkur kuma shine in ka tuno ka zauna kai ta nazari a cikinsa. Ina fata an fahimta. Inda ɗaya ne ya zo, ɗaya bai zo ba, to sai ya ɗauki ma'anansu duka. Amma in suka zo duka, to kowanne ga abin da yake ma'anan da yake ɗauka. To mutum ya tuna ni'imomin Allah kuma ya yi zauna ya yi nazarin tunani na nazari a cikinsu, saboda yin hakan yana sa mutum ƙara ganin girman Allah kuma samun sauƙi, sanyi a rayuwarsa, ya bar wa Allah komai a hannunsa. Nazar ilaiha bi ainil i'tibari wal istidlal, kuma mutum ya dubi, ya yi nazari a cikin halittun Allah da ido na lura da kafa dalili. Kenan ka lura, bayan ka lura sai kuma ka kafa dalili akan wasu abubuwan da za su ƙara tabbatar maka da girman Allah, da tabbatar da hujja wanda yake inkarin waɗansu abubuwa, ka kafa masa hujja da wannan abu. Shi yasa ba kowane abu ne wato mutum yake jira sai an kawo masa wata aya ƙarara a kai ba. A cikin aya kana iya nazari ka sake fahimtar wani abu da ayan da ke ɗauke da shi, wanda inda karanta ta kawai kai ka wuce ba za ka hararo shi ba. Shi yasa shi ne zan shi idan kai kawai za a yi nazari, kai tunani, ko dabbobin da yake kiwo, ko abincin da yake ci, ko ɗakin da yake, sai ka hujjan akwai Allah. Amma in ka je ƙoƙarin karanta masa aya, to kana so ka karantar da shi wani abu da ma bai sani ba, bai tunani ba. To yanzu wasu kana to bar shi a daidai masa kwakwalwarsa kawai, ka buga masa misali da abin da zai gane cikin sauƙi. In Allah ya taimake ka, sai ga ya karɓi addinin musulunci. Ina fata an fahimta. To haka ake buƙata. Kuma tunani akan irin wannan yanayin wato abu ne mai daraja. Wata rana, ban sani ba ko na ba mu labarin wannan kissa, na manta waye cikin tsakanin Imamu Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal. Ɗayansu ya je bakunta gidan wani ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na zamaninsu. Da ya je bakunta, an yi sallar isha'i, sun ɗan yi hira, kowa ya tafi wajen kwanciyansa. Tunaninsu shine saboda shaharansa a duniyan ilimi, za a an kai masa ruwan alwala, za a ga ya tashi ya yi alwala ya kwana sallah. Shi ko tun da ya je ya miƙe a shimfiɗansa, ya ɗaga kai yana kallon sama, tunaninsu bacci yake yi. Tun daga nan bai tashi ba har sai da aka kira sallar asuba.
Don haka sai suna mamakinsa, suna, "To kai bawan Allah, a karamaka Allah, mu da muka ji ana ta maganan ka, muna ganin mun yi bakon da za mu samu abin koyi daga gare shi, wanda duniya shi take so ta gani, ta ga abin koyi daga gare shi. Amma abin mamaki sai gashi muka ko sallan dare ma baka yi. An kawo maka ga abin sallah, ga ruwan alwala, amma tun da ka kwanta bacci baka tashi ba yadda aka kira sallan asuba." Sai ya ce musu, "Ayya, ba abin da ya faru ba kenan." Ya ce tun da ya kwanta, na manta aya, wani yankin wata aya ne kawai ta zo masa, a cikinta yake ta tunani, yake ta nazari, ba bacci yake ba tun wannan zaman daren, yana ta nazari ne akan wannan ayan, wannan yankin ayan, har aka kira sallan asuba. Kafin a kira sallan asuba, ya ce sai da ya fitar da matsaloli guda 100 da wani abu a cikinta. To yanzu da wanda ya kwana sallah da wanda ya kwana wannan, wa ya fi samun daraja? Eh, wanda ya yi wannan, domin waɗannan matsalolin da ya fitar har gobe suna nan muna amfani da su. Don haka ya fi wanda ya kwana sallah. Wanda ba sallah shi kaɗai ya samar da wani alkhairin da har a tashi kiyama yana nan ana me, ana amfana da shi kuma ana ba shi lafiya. Yuntafa shi ita matan tana wannan tunanin, amma shi mijin tun da ya faɗi wannan sai ya ce, "Lalle kai cikin dan sama da mu da muka tana sallah." Da haka mu koyi wato nazari, mu riƙa tunani. Shi yasa dama malamai suka ce, na manta hadisi ne ko ba hadisi ba ne, amma dai yana nan a cikin littafi na fiqhu, ai na a cikin littafi na tauhidi, cewa ku riƙa yin tunani cikin halittun Allah. Tafakkaru fi khalqillah wa tafakkaru fi ma'iyati zatillah. Ku riƙa yin tunani cikin halittun Allah, amma kada ku riƙa yin tunani cikin zatin Allah, domin ba abin da zaka iya riskowa, sai dai ka jefa kanka cikin damuwa. Amma in kana kallon halittun Allah kana tunani akai, to zaka yi ta ganin abubuwa iri daban-daban na ban mamaki wanda za su ƙara maka imani, wanda kana gani ka san wannan ba aikin ɗan adam ba ne, kuma ɗan adam nan gani nan bari. Malam ya ce, la bi ainil ghaflati wal ihmal, kada mutum ya riƙa nazari yana dubi cikin halittun Allah da ido na gafala da ko in kula, a'a, ya zamo da lura da kuma don kafa dalili. Thumma zakara tafawutil aradi allati yanzilu alaiha al-matar. Allah ya ce sannan sai Allah madaukakin sarki ya ambaci wato fifiko, tserewa da ake samu tsakanin wata ƙasan ta ƙara wata ƙasan, ƙasan da ake saukar da ruwan sama a kanta, to wata ƙasan ta ƙara ma wata ƙasan wajen cin ba da moriya na ruwan da ya sauka a cikin a kanta. Faƙala, sai ce, wal baladu tayyib, ƙasa wanda yake kyakkyawa da daɗa, ai at-tayyibu turba wal madda, ita ce ƙasan da turbayanta da kuma abin da take ɗauke da shi ya zamo da daɗa mai kyau. Iza nazala alaihi matarun, idan ruwan sama ya sauka akan irin wannan ƙasan, ya kharuju nabatuhu, yakan fitar da tsirransa ne, allazi huwa musta'iddu lahu, wanda aka tanadar da shi domin sa, bi idni rabbih, sai ya fitar da shi da izinin Allah ubangijinsa, ai bi iradatillahi, da nufin Allah, wa mashi'atihi, da zaɓin Allah. Falaysatil asbabu mustaqillatun bi wujudil ashiya, ba wai sababi a ƙashin kansa shine yake samar da abubuwa ba, hatta ya adina Allah bi zalika, a'a, har sai in Allah ya ba da izini. Kenan ruwan saman ba saukansa ba ne yake fitar da tsirran, Allah ne yake ba wa tsirran izini ya fitar. Shi yasa sai kaga abin mamaki, yanzu ai an yi ruwa a kwanakin baya, amma wani wajen yana nan babu abin da ya fitar, amma wani wajen yanzu in ka je sai ka shi ya zama me kore shar. In baka fahimci haka ba, ko dan gefen mu nan ba, dan hanyar nan da yake nan daga dan gefen transformer nan, za ka abin mamaki. Ga ƙasar nan tana nan nan, amma yanzu ta zama koriya, nan kuma tana nan a ina? Tana nan a bushenta, a matanta, a mace. Allah bai ga daman haka ba. Sannan tsirran da ya fito din yanzu, wanda Allah ya ga dama ne ya bar shi ya tsiro, Wani yana nan kuma tsiron a wajen, ruwan ya dake shi, amma Allah bai ga daman ya bar shi ya tsiro ba. Ba mamaki sai wannan din ya girma, in dabbobi ne sun ci, sun ci, sun ci, sai kuma ya fitar musu da wani bai tsiro ba, Allah ya bashi izini shi ma sai ya tsiro, sai su sake samun wani su ci. Wannan duk ganin dama ne na Allah. Allah shi yake tsara abinsa. Don haka sababi ba shi ke samar da abu da ƙashin kansa ba, sai in Allah ya ba da izini. Shi yasa Bahaushe ya ce zafin nema baya kawo mai, saboda ba neman ba ne yake kawo samu. Arziki ne da Allah ya tsara maka. Neman yana zama sababin samunsa. Tunda sababi ne kenan, sai in wanda ya sabbaba din ya ga daman sababin ya yi aiki sai a samu. In bai ga dama ba, sai ka yi ta neman baka samun ba. Lokacin da ya ga daman ka samun, sai ka yi neman da bai kai wancan ba, kuma sai baka, dan ka gano ba ƙoƙarin ka ba ne. Wallazi khabutha, amma ita ƙasa wacce take lalatacciya yake nan, wanda ta munana, min al-arabi, illa tsiro baya fitowa daga cikin ta sai cikin wahala, illa nabatan khasan la nafa fihi wala baraka, sai dai kaga waɗansu irin tsirrai waɗanda suke marasa karsashi a tare da su, sai gansu a tsatsimbire, wanda la nafa'a fihi, ba ya ga ba wani amfani a cikin ta, wala baraka, ba wani albarka. Sai ga wani irin ciyawa ne wanda kai ba za ka yanka ka yi jinka ba, dabbobi ba su ba su sha'awa zai yi ba. Gashi nan siri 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 duk dai, gashi nan ba wani amfanin da za a yi, dabbobi ba sa so, kai ma baka buƙatar sa. Haka zai fito, saboda ƙasan Allah bai sa mata albarka irin wancan ba. Wannan duka kuma wato akwai hikimar Allah Maɗaukakin sarki da yake halittar ƙasa ɗin take zamowa da irin wannan yanayi. Shi yasa ya ce kazalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun, haka nan muke sarrafa ayoyin mu ga mutane masu tunani. Tun daga nan da aka gano akwai abu hikiman yin haka, akwai abin da ake so a nuna mana. Aynu nawi'aha, muke sanya ayoyin mu suke zuwa nau'i nau'i, wa nubayyinuha, muke bayyana su, wa nadribu fiha al-amsal, muke kuma buga misalai a cikin su, wa nasuquha liqaumin yashkuruna Allah bil i'tirafi bi ni'amihi. Sannan kuma mukan kora su ga mutane waɗanda suke godiya wa Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar yin i'tirafi akan ni'imarsa. Duk abin da mutum ya samu, ya yadda Allah ne ya bashi. Irin su zaka ga ba sa rowa. In bishiya yake da shi a gidansa baya rowa, in noma yayi a gona baya hana zakka, saboda ya san cewa Allah ne ya ga dama ya bashi, ni'imar Allah ne, ya yarda Allah ne ya bashi, dan haka zai cire hakkin Allah. Amma duk mutumin da zai tattare ya cire hakkin Allah ko yayi rowa, to kamar bai yarda Allah ne ya ni'imta shi da wannan abun ba. Malam ya ce wal iqraru biha, da yin iqrari da wannan ni'ima din, wa sarfiha fi mardatillah, sai kaga kuma suna sarrafa ta cikin yardan abin da zai samar musu da yardan Allah. Tunda su da bakin su za su ce kai, ni dai wallahi Allah ne bani bishiyar nan take yaya, Allah ne ya mun kyauta, amfanin gona na yayi kyau. Tunda ya tabbatar da haka, to a aikace ma sai kaga yayi haka, ya cire zakka ya bayar. In bishiya ne, in ya tashi lokacin da ta nuna zai tsinka ya sha, zai shayar da iyalansa, zai ba wa makwabta, da kyautar da shi wa waɗansu mabukata, baƙi ma suka zo za su mora. Da yawanci haka gida dattawan mu suke a gidaje. Duk gida yawanci in ka je za ka samu bishiyan gwaiba, bishiyan lemo, bishiyan dabino, bishiyan kaza. Kuma duk lokacin da ya nuna, in aka tsinka, za ka ga an miƙa wa makwabta, za a aika da shi ma 'yan uwa da abokai a gida a amfana da sauran, amma da wanda za a sayar a sayar daga baya. Amma a yau ta zamo abin ta canja, makwabci ma sai dai ganyen bishin ya riƙa bata masa gida, a bar shi da shara, amma ran da ya tsinki ƙwaya ɗaya an masa Allah ya isa. Wannan mugun hali kenan. Mun sa daga shoulder, mun bar tarbiyyar mu na addini. Shi yasa Abu Huraira radiyallahu anhu wata rana yake magana a tsakanin tabi'ai, tun akwai sauran waɗansu sahabbai a raye, yake faɗa musu cewa akwai wata sunna da manzon sallama ya sunnanta musu, ya ce wanda na ga a yau kun yi watsi da ita, ya ce amma wallahi la'armayanna biha baina aktafikum, ya ce wallahi sai na dawo da ita tsakaninku. Yace manzon sallama ya ce mana kada makwabci ya kuskure ya hana makwabcinsa shuka bishiya a tsakanin iyakansu.
Yanzu ka ga yadda ake fama da irin wannan fitinan akan iyaka. Wannan ba zai yadda wannan ya yi gini, wannan ya zo ya jona da shi ba, sai dai a zo ana fitar da angon layi, mafakan barayi. Ba haka ba ne? Mafakan barayi ne. Da duk irin wannan ƙanin sa ba a yi saboda asirin mutum zai tonu. To yanzu ku da kanku kun baro ɓarawa mafaka. In jido daga nan gidan sai ya duro ya ɓoye a nan. Wa dai leƙa angon layin tun da ma mar shaka a nan za a sato kayan gidanka, a sato na makwabcin, a tara, in an faki sawu sai a fita da shi a gudu. Mafakan barayi. Abu Huraira ya ce, to wallahi sai na dawo da wannan sunnan tsakanin ya zama makwabci in ya zo kan iyaka tsakanin ga ƙarshen gidan filinsa ga na makwabcinsa, ya shuka a wajen, kuma wannan ya bar shi da wannan shukan, wannan ya amfana da shi, saboda zai dawo da wancan alaƙa. In bishiyan ta tashi ta girma, ai wani reshen da ya shiga gidan makwabci ne, ba gidan. In wani reshen na ɓangaren wanda ya shuka, wani reshen yana ina? Ɓangaren makwabci. Makwabci zai amfana, wannan zai amfana. Allah ya ji kan Alhaji Ibrahim ɗan Jida. Da yawa na san an manta da shi, wasu kuma ba su san shi ba, tunda mu ma tun muna yara ya rasu. Makwabcin gidanmu ne, tsakaninmu da shi danga ne ta raba. Akwai gwaiba a daidai kan iyaka. Duk lokacin da gwaiban ta yi 'ya'ya, to lokaci akwai 'ya'yansa da wasu jikokinsa suna Bauchi. In ya tashi tafiya Bauchi da mangwaro da gwaiban da sauransu, zai a ɗiba a cicika kwando-kwando ya tafi a je a rarraba, a yi tsaraba. To in za a ɗiba, ran da za a ɗiba da safe, kafin a fara ɗiba zai leƙo ta gidanmu ya kira ni, sai ya ce, "Mai gida." In baban mai amsa, ya ce, "A ba kai nake da kai ban, na yi da mai gidan ne." To ko ina bacci na taso zai ce, "Zo, ai gida naka ne, kai ne mai gida. Yau muna so za mu tsinki lemo da gwaiba da mangwaro. Zan yi tafiya, zan tafi Bauchi, za mu tsinka. Da haka kai ma ka tsinke naka, don ɓarayi za su zo su tsinke." Ina nufin wai irin jikokinsa kenan, yakan ce musu, "Ɓarayi kun zo sata ku, za su tsinke, da haka ka tsinke naka." Abin da yake nufi shine reshen da ya shiga ta cikin gidanmu, to wannan namu ne. Da haka sai ya ce min, to mu tsinke. Shi zai tsinki ɓangaren da yake ta cikin gidan shi. Haka aka yi rayuwa. Amma yanzu duk aka abubuwa an lalata alaƙa. Yanzu makwabci baya da maƙiyi irin makwabcinsa, ba wanda yake fatan ya ji sharri ya shiga gidansa ya makwabcinsa. To wannan mummunan zama ne, kuma wallahi ba zai kai mu ko ina ba. Manzon sallama ya ce, "Ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarisu." Mala'ika Jibril bai gushe bai yana min wasiya akan hakkin makwabci da kyautatawa makwabci, har sai da na yi tsammanin kafin ya gama isar mun da wasiyan zai ce mun in makwabci ya mutu, makwabci zai shiga dansa. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Mara ya ce, wa sarfiha fi mardatillah, wa hum alladhina yantafa'una bima fassala Allah fi kitabihi min al-ahkam. Irin waɗannan da suke yadda ni'imar da Allah yake ba su, kyautan da yake ba su kyauta ne daga Allah, ba wai dan sababin da suke riƙe ba, suka riƙe ba, su suke ikirari da wannan ni'imar su yadda na Allah ne, su sarrafa ta ta abin da zai samar musu yaddan Allah. To waɗannan kuma fahumul ladina yantafi'una biha, ay bima fassala Allah fi kitabihi min al-ahkam, su ne suke amfana da abin da Allah madaukakin sarki ya rarrabe bayanin sa a cikin littafinsa na hukunce hukunce, wal matalib ilahiyya, su suke amfanuwa da abin da Allah ta'ala ya rarrabe bayaninsa na abin da yake so a aikata masa a matsayinsa na shi Allah. Li'annahum yarawnaha min akbarin ni'ami alwasila ilaihim min rabbihim, domin su suna kallon wannan ni'iman a matsayin wata babba daga cikin manya-manyan ni'imomi wanda ta isa zuwa gare su daga wajen Allah. Kenan ni'imomin Allah da ta riske su, to wannan ni'iman tana daga ciki. Da haka fa yatalaqawnaha muftaqirina ilaiha farihina biha, sai su riƙa tarban wannan ni'ima din suna masu nuna dama suna da bukatanta, kuma suna masu farin ciki da ita. Fa yatadabbarunaha wa yata'ammalunaha, da haka sai su riƙa tunanin cikin wannan ni'ima din, kuma suna lura da hikimomin Allah cikin wannan ni'ima. Fa yubayyinu lahum min ma'aniha bi hasbi isti'dadihim, sannan kuma sai ma'anonin da ke cikin wannan ni'ima da hukunce-hukunce din Sai ya riƙa bayyana musu gwargwadon irin tanadinsu. Wa hadha mithalun, mala ya ce to wannan misali ne lil qulubi, da zukata. Da aka ce wal baladu tayyib yakhruju nabatuhu bi idni rabbih wal ladhi khabutha la yakhruju illa nakida, ana nufin zukatan mutane. Zuciya mai kyau ita ce take gudanar da abu na alkhairi a tsakanin al'umma wanda zai amfani mai zuciyan, ya amfani da ke tare da su. Zuciyar da ta gurɓata ita ce take tunano ababen da zai cutar da mai ita, ya cutar da al'umma. Sai ka ga mutum komai abu ko abu a fili yake karar shi, sai ya yi zargi, sai ya yi mugun zato a kai. To zuciyar ne ta zama khabitha, don haka tunanin ma sai ya zama gurɓatacce. Duk abin da mutum zai riƙa hukuntawa mara kyau ne. Amma in zuciya ta zama kyakkyawa, to tunaninta yakan zama kyakkyawan tunani. Ina fata an fahimta. Ba haka wannan misalin misali ne da aka buga game da zukatan mutane. Mala ya ce hina yanzilu alaiha alwahyu, yayin da wahayi yake sauka ga zuciya, allazi huwa madatul haya, wanda wahayi shine ginshikin rayuwa. Abinda mutum da ya samu ya riƙa a matsayin kamar ɗan adam da ya samu dukiyar da zai riƙa ci yana sha, to wahayi shine abinci da sha na ruhin ɗan adam. Kama annal ghaitha maddatul haya, kamar yadda ruwan sama shine ginshikin rayuwa, sai ya sauka tukunna Allah yake fitar da abin da za a ci a rayu. Fa innal quluba tayyiba, mala ya ce domin lallai zukata waɗanda suke tsarkakakku, kenan kyawawan zukata, hina yaji'u hal wahayu, a lokacin da wahayi yake zuwa musu, kenan ake karanta musu alqur'ani da hadisan manzon Allah sallama, waɗannan zukatan da aka tarar da su, taqbalahu wa ta'lamahu, tana karɓan wannan abun kuma takan san shi ta gane shi. Sannan wa tanbitu bi hasbi tayyibi asliha, takan tsirar da kyakkyawan tunani da kyakkyawan ibada gwargwadon kyan abin da ya gina a cikin zuciyar. Daga jarida ka faɗa sai ya fi ƙarfafawa. Bal yajiduha ghafilatun mu'rida, mai wannan zuciyar yakan tarar da wannan wahayin, sai zuciyar ta tarbe ta tana gafalalliya, tana mai bijirewa, aw mu'arida. Malam ya ce kai wata zuciyar ma sai ta riƙa fito na fito da wahayi. Hukuncin da Qur'anin yayi, hukuncin da hadisin yayi, wannan zuciyar take fito da tunanin da za ta kalubalanci wannan hukuncin ma, ta yi faɗa da shi, saboda kaga ita muninta ta kai makura. Fa yakunu kal matar, sai ya zamo kamar ruwan sama ne, allazi yamurru ala sabahin wa rimal wa sakhur. Idan ruwa ya sauko, zai tarar da ƙasa wanda yake mai kanwa. Kaga irin shi baya ajiye ruwa. In aka yi ruwan aka ɗauke, sai ga kamar ba tunda Allah ya damuna ma bai sauka ba. Haka nan sai ramal. Rimal shi ne ƙasa wanda yake mai yashi. Ana yin ruwa, gashi da kamar ruwan gashi yana gudu, amma bayan minti kaɗan ya tsotse, ya koma ya zama yashi wajen. Haka nan kuma sai ƙasa wacce take gaba ɗaya ma ita faƙo ce, ruwan gangarewa yake. Fala yu'atharu fiha shay'an, da haka babu wani abin da yake tasiri na ruwan saman da yake sauka ma irin wannan ƙasan. To haka irin wannan zuciyan ita ma wahayi baya tasirin komai akan ta. Duk abu shi in kana so ma ka ƙara masa kangarewa, ka ce masa Allah ya ce, annabi ya ce. To nan ne ma kamar ka ce ya daɗa nesa kenan. Allah ya kare. Malam ya ce wannan kamar misalin wata aya a cikin Alƙur'ani a wani waje wanda ba lallai sai mun kawo ta gaba ɗayan ta mun fassara ta ba saboda yanayin lokaci, inda Allah madaukakin sarki ya ce anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun bi qadariha fa hatamala saidu zabadar rabiya. Allah ya ce mun saukar da ruwa daga sama, da muka saukar sai ya gudana a cikin magudanai, kwari daban-daban ruwan ya bi. Da ya bi kuma ya bi ne a gwargwadon yanayin kwarin da ya bi, sai ya zamo wannan ruwan ya tattaro waɗansu ciyayi da kumfa wanda iska yake iya ɗauke shi. Kaga shi inda ya zo haka zai wuce ya tafi. Amma wani kwarin kuma fa, Wani koraman ruwan in ya sauko ne zai kwanta, har ma a zo a yi wata da watanni ana amfana da shi, har wata damunan ta dawo. Amma wani inda ya zo ya wuce, ya wuce kenan. To haka nan wahayi yake a zuciyar mutane. Wani idan ya ji, to ya riƙe kenan, kuma zai amfana da shi, zai yi tunani a kansa, kuma zai amfana da shi. Wani kuma inda ya shiga ta wannan kunnen zai fita ta wancan kunnen, ba abin da ya dame shi. To Allah ya kare mu daga wannan zuciya ta biyu wadda take ƙasasshiyar kai da karɓan wahayin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya azarta mu da zuciya rayayya wanda take karɓan wahayi, ta yi aiki da shi, kuma ta amfanar da bayin Allah da wannan wahayi ɗin. Abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Abin da yake na kuskure, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ya ba mu ilimi mai albarka. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya zauna mana da ƙasar mu lafiya. Waɗannan fitintunu da ake fama da su, Allah ta'ala muna roƙonka, Allah ka ɗauke mana su. Ta'ala, ayyuka na wasu bayi daga cikin bayinka waɗanda ba su da tausayi, ba sa ƙaunan alkhairi ga bayi, yasa suka ƙirƙiro shi. Ya Allah ta'ala, ka tattara masifa da bala'in ka mayar da shi cikin tsakaninsu da iyalansu. Allah ka bar bayinka wanda ba su gani ba, ka bar su zauna lafiya, ka ba su ikon bauta maka. Sannan muna sake dai tunatar da wannan wa'azi da za a gabatar a gobe, ‘yan uwa su yi ƙoƙari wajen halarta da kuma ba da gudumawa don ganin an sauƙi baƙi cikin kwanciyar hankali. Allah ya ba mu ikon taimakawa kuma ya ba mu ikon halarta, ya sa a gabatar da wa'azi lafiya, a kammala lafiya, ya mayar da dukkanin waɗanda za su zo zuwa cikin iyalansu cikin halin lafiya. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.